إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس، bayan hudubobi da aka yi akan ya mutum zai shirya ma Ramadan, mu ɗauka in Allah ya so ya yarda Ramadan in ya iske ka gadan-gadan da ranka da lahiyarka za ka azumce shi. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya zo a ranar Juma'a, sai ya ɗora kawashi guda akan mimbari ya ce amin, ya sake ya ɗora ta biyu ya ce amin, ya ɗora ta uku ya ce amin. Bayan an ƙare sallah, sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, menene fassarar amin amin har su uku da kake cewa? Ya ce, a daidai lokacin da zan shigowa ne sai Jibril ya tare ni, yana ce mini, ya Muhammad, zai yi addu'a ka ce amin. Ce addu'a ta farko shine duk wanda ya riski iyayen shi guda biyu ko guda daga cikinsu girma ya kama shi ko ya kama su, kai kuma ka balaga ka kasa yanda za ka yi ka birge su, ka faranta musu har su ji alfaharin sun samu ɗa irinka su yarda da kai, to irin wannan mutunan Allah ya durmu yadda hancin shi a cikin wuta. Manzo Allah ya ce amin. Addu'a ta biyu shine duk wanda Ramadan ya iske shi da ran shi da lahiyar shi ya kasa yin wani abu wanda zai birge Allah har ya samu rahamar da ake faɗa a cikin watan Ramadan, to shi ma Allah ya durmu yadda hancin shi a cikin wuta. Manzo Allah ya ce amin. Addu'a ta uku shine duk wanda aka ambace ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasa yi maka salati dan rowa, tsananin rowa, to shi ma Allah ya durmu yadda hancin shi a cikin wuta. Manzo Allah ya ce amin. Muhalli shahid anan shine wanda Ramadan ya iske shi da ran shi da lahiya ya kasa yi wani aiki wanda zai birge Allah. Wata ne wanda ke ɗauke da falala, rahama, gafara, yadda Allah wanda ba su da iyaka. So matsalar ita ce wani lokaci za ka ce mun jahilci menene azumi. Malamai musamman ma na fiƙihu suna fassara mana azumi shine suka ce al-imsak an al-akali wa shurbi wa ma fi ma'anahuma wal ijma'i min tulu'il fajr thani ila ghurubi shams. Shine ka kame daga ci da sha da abin da ke ma'anar ci da sha da kuma ijma'i, ana kwanciya da iyali tun daga ketowa alfijiri na biyu zuwa faduwar rana. Wannan in an takaita fassarar azumi kenan. Sai dai azumi ba ya takaita bane akan kada ka ci ko kada ka sha da rana ko kada ka kusanci iyali da rana, mana daga ketowa alfijiri na biyu zuwa faduwar rana, ba shi kaɗai bane azumi. Daga ciki za ka kame harshen ka game da abin da yake barna ce, munkari ne, alfasha ne, A daidai lokacin da kake yin azumi. Har manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lokacin da kake yin azumi zaka kai makura wajen kame harshenka. Yace wa in sabahu ahadun, ko da wani zai zage ka, falyaqul inni mru'un sa'im. Amsar da kawai zaka ba da shine kace ni azumi nake, ni azumi nake. Idan ko har azumi zai zo, kana da azumi daga lokacin da alfijiri ya keto zuwa faɗuwar rana, amma wannan bai hana ka yin gulma ba, bai hana ka cin naman wani ba, bai hana ka faɗa ƙarya ba, bai hana ka shaidun ƙarya ba. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a cikin hadisi, man lam yada qawla zur wa shahadata zur falaysa lillahi hajatan fi an yatruka ta'amuhu wa sharabahu. In dai ba za ka kame harshenka ba daga faɗar ƙarya, shaidu akan ƙarya, to Allah bai da buƙatar ka bar abincinka ko abin shanka. Ci gaba da ci kawai, dan da kai da wanda ke ci duk guda, har mai ci ma ya hi ka sauƙi. Wannan shine abu na farko da ya kamata a jaddada a cikin azumi, shine banda kamewa daga ci da sha da abin da yake ƙarƙashin ma'anar ci da sha, to kuma ka kame harshenka daga duk abin da yake munkar ne, alfasha, musamman ma ƙarya, gulma da shaidu akan ƙarya ɗin. Da yin haka zai sa gaba ɗaya azumin da kake tunanin kana yi kawai ka ini ne da ƙishirwa da yunwa, amma gobe kiyama ba ka lada a wurin Allah. Allah ya tsare mu da irin wannan asara. Abu na biyu game da har yanzu abin da ya shahi shi azumi, ba dole sai cikin azumi ba, ko ba kaɗai sai cikin azumi ba, afuwa, ba kaɗai sai cikin wata azumi ba, a kowane lokaci, amma a wannan lokacin ya yi tsananta, an yi son a ƙara wajen kula da waɗannan abubuwan. Shine ka sani kai a matsayinka na musulmi, to duk inda musulmi yake kayan Allah ne. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shikenan ya zama kayan Allah, Allah yake kula da abin shi. Kada kana azumi kuma ka yi sababin ɓata ma wani da rai ta kowace iri hanya, ta kowace iri hanya. Akwai abubuwan da misali mutane ba su ɗauke shi bakin komi ba, ko da cikin circulation ne, wani yana ta yi kawai sai ka yi mishi coupon priorité, ba ran shi ya ɓaci ba, ƙarshen ta in bai kame kan shi ba ma sai ya zage ka saboda yadda ka zo ka shiga, ba tare da ya sani ba zai cewa wanga kaza ya zaga. Me ya sha wannan kai? To kuma kana azumi ɗin, kaga baka kiyaye haƙƙi da ake so ka kula ka kiyaye ba a matsayinka na mai azumi. Kamar yadda muka ce, ba dole sai ba kaɗai a cikin wata azumi ba, a kowane lokaci kada ka yi sababin ɓata ma musulmi rai, kada ka yi abin da zai so sami shi rai. Musulmi kayan Allah ne, duk abin da zai so sami shi rai Allah baya so. Ana zamne ne kawai wuta iri waga hitila wadda aka sani a ci balbal, kawai iska ne ya taso sai wutar ta mutu. Manzo Allah sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar shi Aisha take cewa ya Rasulullah, har da wuta kawai hitila ta mutu kawai? Ta ce ai ya Aisha, duk abin da zai so sama musulmi da rai Allah baya so. Ma'ana wannan ma ba wani kamar yanzu da yadda muke zamna kawai shikenan, kana zaune kawai sai ɗib sai a yanke wuta. Shine sai da manzo Allah ya istirja'i, duk abin da zai so sa musulmi da rai ba a so, to ka nisanta. To kuma kada ka zamanto bawan Ramadan in kadai, ya zamanto ko da yaushe wannan ya zamanto suluki ne, ɗabi'a ta yau da kullum da za a samu ta gare ka a matsayinka na musulmi. Wannan shine na biyu. Na uku, game da watan Ramadan, bancin azumi da aka sani shahararren abu ne, sai kuma ya ake raya shi wannan watan gaba ɗayan shi. Tare da cewa mun sa a cikin watan akwai wani dare guda ɗaya da aka kira shi dare na ƙaddara, wanda Allah da kanshi ya ba da shaida cewa ya yi wata 1000. Ma'ana yin ibada a cikin shi ka dace, to ya yi ka yi wata 1000 kana irin wannan ibada. To amma kuma ya ake raya watan nan na azumi? Daga ciki akwai abin da mutane suka sani na shine tarawihi ko sallah asham, ko dai da kowane irin suna mutane za su kira ta. Shine sallar da za a yi bayan a yi sallar isha'i, ko dai a yi ta kai tsaye bayan sallar isha'i, ko dai a jinkirta bayan wani lokaci, ko da a je a kwanta ne a taso a zo a yi, duk dai yana da gaske, kuma duk abu guda ce. Yana daga cikin abin da ake yi wajen Raya wannan dare, tare da cewa malamai su yi saɓani akan ka zo masallaci ka yi wannan sallar ta tarawihi ko ƙiyamun laili shi yahi ko ka tsaya a gida ka yi kai kaɗai, domin akwai dalilai mabambanta a kowanne daga ciki. Na harko, game da zuwa ka yi a cikin jam'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya bi limami sallah har ya sallame, to kamar ya sallaci dare ne. To kuma ta wani ɓangare sai yake cewa sallar da ta yi kowace sallah falala shi ita ce wadda mutum yake yi a cikin gidan shi, inda ba sallar farilla ba ce. Saboda haka wanne ne daga cikin su yake mahita a nan shine in dai kana da tabbas, kana da yaƙinin cewa kasala ba za ta kama ka ba idan ka zamna gida ka yi sallah, to ka zamna gida ka shugabanci iyalanka sallah shine. In ka san da kasala ba za ta kama ka ba, za ka iya ku sallaci daren ko ku yi sallaci abin da ya sauka a cikin daren, kuma duk da kana gida, to ku zamna ku raya wannan dare a cikin gidanka shine yake da falala gare ka. Amma idan kana tunanin zuwa cikin jam'i, cikin taron mutane, shi zai ƙara maka karsashi, kana ganin wani misali wanga ma ya tsere maka ta ɓangaren shekaru da dama, kuma gashi duk da haka nan ya daure ya miƙe ana yi da shi, wannan ya dan baka kuzari akan kai ma ka iya juriya wajen yi da sauransu, to kai kuma zuwa masallaci shine ya gare ka. Allah ya sa mu dace. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، daga ciki ana son mutum ya bi wannan wata na azumi, banda kamar ibada da ta shahi azumin da sallah, to ka zamanto mai yawaita yin sadaka. Mai yiwuwa ka ce baka da abin da za ka yin sadaka. Kahin ka yi iri wannan magana, wanda suka gabace ka daga cikin sahabbai ma sun faɗa. Sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa, ya Rasulullah, zahaba ahlud duthuri bil ujuri, wanda Allah ya ba dukiya sun kwashi lada sun bar mu. Yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke yin sallah, sallah biyar aka dora mana, su ma sallah biyar. Wa yasumuna kama nasum, azumin da dai muke na farilla shine wata guda, su ma wata guda ne. Suka ce amma wai tasaddaquna bi fuduli amwalihim, sai dai su Allah ya ba su dukiya, suna ɗaukar dukiyarsu mai yawa suna yin sadaka da ita. Sai manzo Allah ya ce aiko ga mahita nan, aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddaquna bihi, kuma ba Allah ya ba ku abin da za ku yi sadaka da shi ba? Kana da niyya a cikin ranka da kana da wani kuɗi zaka bayar sadaka, baka da, to Allah ya sanya maka mahita. Ya ce ka ce subhanallahi sadaka ne kadai, ka ce alhamdulillahi sadaka ne, ka ce la ilaha illallah sadaka ne, ka ce Allahu akbar sadaka ne. Manzo Allah ya fara zanuwa umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, abubuwa ga sunan wanda suke sadaka ne suna da yawa. Saboda haka a cikin wannan watan kai ma ka kaddara cewa duk wa'annan abubuwan da Allah ya baka, to kai ma ka samu abu yin sadaka kuma masu yawa. Allah bai hore maka abu da zaka bayar na cikin aljihunka ba, to amma Allah ya hore maka ai harshen da zaka yin zikiri da shi. Kuma sadaka ce mai ɗimbin yawa wadda mai yiwa ka hi wanda ya ɗauki dukiyar ya bayar lada. Dan Allah yana kallon zukatanku ne, yana kallon ikhlasin ku, tsarkin zuciya wajen iya aikata kowane irin aiki. Har yanzu ga abin da ya shahi ɓangaren dukiya. Wannan shawara ce, ba wai wani nassi ne, aya ko hadisi karar da zai hana ka ba, a'a, a babi ne na shawara. Da dama wayanda suke da hali, bayan mutum ya je ya sabke farali na haji da umra, kuma zai kallafa ma kanshi kusan kowace shekara, kuma ko kusan ko za a ta kowane lokaci zai je umra, zai je umra. Yana da falala, musamman ma umra a cikin watan Ramadan, saboda hadisi na manzo Allah da yake cewa Umara a cikin wannan wata daidai take da kamar yin hajji tare da ni. To ka kaddara ka je bayan ka sabke farillaka ta hajji da umara, ka samu tahiya wata shekara ka yi umara Ramadan. Yanzu sai ya zamanto kuma duk kowace shekara sai ka je? Shin ba wata hanya wadda za ka ririta wannan dukiyar wadda za ka samu lada fiye da da a ce ka je umara? Akwai hanyoyi da dama wanda idan ka bi su za ka samu lada fiye da zuwa umara. Akwai hadisi a kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin mafi alheri abubuwan da shi ya da so shine wace hanya zai bi ya sanya farin ciki a cikin zuciyar musulmi. A cikin hadisi yake cewa ka faranta ma musulmi dan uwanka dare, kai mishi wani abu wanda zai sa ran shi yayi fari, ko ka biya san mishi wani bashi da yake akan shi, ko ka ciyar da shi a halin baya da wani abin da za ya ci. Ya ce ya yi ka tsayu wata guda kullum kana ini azumi, kana kwana dare sallah. Ya ce in shiga cikin buƙatar ɗan uwana musulmi, yana cikin wata buƙata, in je in raka shi in bi shi har wannan buƙata tashi ta biya, ya hiye mini alheri da duk abin da zan samu. Wannan a taƙaice cikin wannan hadisi kaɗai kana gani hanyoyin da suke na alheri da za ka samu lada fiye da a ce ka shiga jirgi ne ka je umara suna da yawa kuma a nan kusa gare ka. Ka diba daga cikin dangin ga musamman ma wanda kuke kun haɗa dangantaka ta jini, saboda su suke da girman haƙƙi a kanka. Mutum nawa ne za ka iya taimaka da wannan kuɗin da za ka je, za ka biya ka je wajen umara? Mutum nawa ne za ka iya faranta ma da rai? Ko mutum nawa ma za ka iya ginawa? A ƙaddara misali za ka je umara da miliyan 2, da za ka duba cikin anguwarku ko cikin danginka, za ka iya ka samu wani yaro maraya ne. Da wannan kuɗi za ka iya ka biya sa mishi kuɗin lakwal tun daga sixième har terminale. Ka gina mutum kenan. Wannan ɗin inda Allah zai sa ya shekara 60 a duniya, duk wani aiki na alheri da zai yi ma musulunci kai kana da lada a kan shi. Bai hika sanya dukiya a can ba? Wannan ɗan ƙaramin misali kenan. Da zai shekara 60 a duniya, kaga shi yanzu bancin kenan ta hajjiyan Umar da Umar ka yi cikin wannan karatun sai ya samu matsayi. In ya samu ya je ya sauke farillin hajji, kana da lada a kan shi. Ya je umara, kana da lada a kan shi. Kai ka taimaka wajen gina shi. Hanya ce ta samun alheri fiye da a ce ka zuba kuɗin ka ta yi. Saboda mahi yawa kuskuren da muke yi shine ko da yaushe kana dawo da al'amari ne a kanka. Shi kuma musulunci yana son ne menene za ka yi wanda wa'yansu za su amfana da shi. Duk abin da in ka yi shi amfani yana komawa ne gare ka kai kai kaɗai. To komi ladar shi kaɗan ce ƙwarai idan an misalta da abin da in ka yi mutane da dama ne za su amfana da shi. Ko ma menene za ka yi? Ka ɗauka wannan ƙa'ida ce zamnanniya a cikin musulunci. Duk abin da za ka yi in dai alherin zai koma maka ne kai kaɗai, kai kaɗai ke samun lada, to za ka sa shi alherin kaɗan ne ƙwarai da gaske idan akwai alheri a ciki kenan. In an kwatanta da abin da in ka yi mutane da dama ne za su amfana da shi. Wanda duk in ka yi shi mutane da dama ne za su amfana da shi. Daga ciki ka ɗauki hadisin da yake magana akan sadaqatu jariya, hadisin Muslim da yake cewa iza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalasi, daga ciki kawo sadaqatul jariya. Menene fa'idar ta? Saboda mutane ne ke amfana da ita bayan mutuwarka. To menene za ka yi wanda wasu ransu zai yi fari, za ka faranta musu, za ka kyautata musu, shine yahi alheri da a ce kai ka yi abun kai kaɗai za ka samu ladan shi. Allah ya sa mu dace. Kwana ɗaya ko biyu suka rage mana da gwargwadon lissahin ganin wata. Ga wannan wata Allah ya nuna mana shi da rai da lahiya, ya ba mu lahiya da iko azumta shi. Ayyuka na alheri da muke fatan mu gabatar a ciki, Allah ya karɓa mana. Allah ya kare mu daga talalabiya da kuma hizga ta shaida a cikin wannan wata. Allah ya datar da mu, ya ɗora mu akan hanya wadda take madaidaiciya. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، استر عوراتنا وآمن روعاتنا واقض عنا ديننا يا واحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. أهل الثناء المجد، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، أنت المستعان وعليك البلاغ. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.